Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Kantakile, kashi na 17. Nasiba ce ta wanka ta saka ƙananan kaya sannan ta gyara gidan ko'ina ƙamshi yake yi. Abdul ne ya shigo, mamaki ya kama shi yadda ya ga gidan ya gyaru tsaf-tsaf. Miƙewa ta yi ta rungume shi sannan ta riƙe jakar shi da hannunsa sai ɗaki toilet ta kai shi ta ce ka yi wanka tukunna. Ya kusa minti 30 yana tunani can kuma ya fara wanka. Abincin shi ta zuba mishi ta zauna a dining domin jiransa. Can ya fito ya ce, yau kuma ya na ga kin canja mini. Murmushi ta ce akwai abin da ya fi mijina ne? Murmushi ya ce babu kamar matata ni ma. To sai ka zo ka ci abinci. Bayan ya gama ne ya ce ni kuwa in ce ka je wajen gurin Humaira kuwa yau? Ya ce a'a ban je ba sai gobe, bacci nake ji bari na je na kwanta. Tashi ta ita ma ta yi wanka ta shafa turare ta saka kayan bacci. Tana zuwa ɗakin ta kwanta. Dama Abdul a matsayi yake bai san lokacin da ya fara aika mata da saƙonni ba. Yau aka kai kuɗin auren Kande da Haruna 100,000 da kuɗin auren Farida da Hamza 100,000 sai kuɗin auren Firdausi da Aliyu. An saka bikin wata 5 nan gaba. Murna wajen Haruna ba a cewa komai sai addu'a yake yi yana nuna godiyarsa ga Allah. Lokacin da Dadi ya tambaya wa Firdausi take so ta ce Aliyu, dama shi ma Aliyu yana son ta. Farida ma saboda murna sallah ta fara yi. Kande yana kwance Haruna ya shigo hankali ya ce matata, murmushi ta ce na'am. Ɗora min indomi ki kuma ɗan zobo zan je Katsina yanzu ki sauri. Cikin turo baki da shagwaɓa ta ce Katsina kuma. Cikin zuciyarsa ya ce wannan shagwaɓar ne ban saba da ita ba. Ya ce magana fa nake. Ita ma ta ce yaya magana fa nake, ka shiga duniyar tunani ko maganar ce ba ta yi maka ba. Ya ɗan gyara tsayuwarsa ya ce kin san dai akan business ɗina zan je ko kuma kina so na haƙura da zuwa ne. Murmushi ta yi sannan ta ce har na ji daɗi wallahi da ban yi maka laifi ba kuma ina zan so yayana yake fita neman halak ɗinsa ai. Shiru shi ma murmushi ya yi ya sosa ƙeyar shi yanayin yadda take magana yana burge shi. Can kuma ta ce ni kuwa yaya kun yi waya da yaya Abdul ne? Cikin canja fuska ya ce ban yi ba. Wayanta ta ɗauka ta ce kaga na kira shi sai na ji wai switch off. A hankali ya ce ai matsalar ki kenan kuma bari na gaya maki ban sai miki waya don ki dinga kiran maza ba, na siya miki ne don karatu. Wani iri ta ji ta ce karkace haka yaya, akwai mutanen da suke da matuƙar muhimmanci gare ni, ya kamata a ce muna gaisawa. Abin da yake son ki faɗa kenan, ni ba ni da muhimmanci kenan, hakan ya yi kyau dama ba suna kike ba ni nake ta fafutukata. Tsayawa ta yi tana kallon shi cikin ikon Allah ta ce haba yaya me kake ƙoƙarin cewa ne? Buɗe ƙofar yayi ya fita. Biyo bayan shi ta yi a tsaye ta ga Firdausi tana cewa ka ce mun fa za ka ci abincin kuma baka ci ba. Ya ce na ƙoshi, ya shige ɗakinsa. Kande dai tana kallon su bata san lokacin da idanuwanta suka karuwa ba. Firdausi dai ta ce o Kande ashe kin tashi. Sauri ta yi ta goge hawayen fuskarta sannan ta yi murmushi da kowa ya san yaƙi ne ta ce eh na tashi yanzu nake shirin fitowa, in ce dai ko ba ku gama girki ba.
Ta ce Allah sarki, ai mun gama tun ɗazu, kuskus na dafa mana. Rike goshinta ta yi ta ce wo ba na cin kuskus, bari na dafa indomi, ina fatan akwai zoɓo. Ta ce eh akwai, bari zan shiga makaranta yanzu shi yasa. Ta ce okay, kicin ta shiga sannan ta haɗa indomi, cikin mintuna ta haɗa zoɓo. Ta dawo hanyar falo kenan ta haɗu da yaya Hamza. Ƙanwata, wani abin daɗin kika dafa mana? Murmushi ta yi ta ce indomi ce, ko za ka ci ne? Ya yi dariya ya ce daɗina da ke baki da ruwa, bari na tafi ofis sai na dawo. Ok, ta shige ɓangaren ta ɗakin Haruna ta shiga, a tsaye ta zauna, ta gan shi gefen gadonsa ya sunkuyar da kansa. Sallama ta yi amma shiru bai amsa ba, hankali ta ce yaya ka shigo. Nan ma bai ba ta amsa ba, ƙarasowa ta yi tana faɗin subhanallah, yaya me ya same ka? Ga indomin na dafa maka. Ɗauki abarki ki bar min ɗaki tunda ni ban da muhimmanci a wajenki. Yaushe za ki ji tausayina? Yaushe za ki tausaya wa zuciyata? Kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina da kwan ƙaunarki? Me yasa kike min haka ne? Me yasa kike son ki sa ni cikin wani hali? Hawaye ne ya ƙara wanke mata fuska, cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce ka daina faɗin kalaman da kake faɗa, bana nufin ɓata maka, ni ma ina ƙaunar ka, ka yarda da ni. Cikin mamaki ya ce da gaske? Ta ce da gaske. Ya ce da gaske kina so na? Hawaye ta goge ta ce ƙwarai kuwa. Matsala ta ɗaya aka kai mun bikin nesa, ina buƙatar ki kusa da ni. Komai lokaci ne, kamar yau ne zai zo ya baka tafi ba. Ya ce ta ya zan iya tafiya bayan kin ƙi ki dafa min? Ta ya zan tafi da ke a zuciyata? Murmushi ta yi ta ce ba zan ƙara iya barin ka ka tafi ba tare da ka ci abinci ba. Karɓi abincin ka ci, ka ji yayana? To matar miƙo min. Mika mai ta yi ta ce bari na je wajen Anti Farida, akwai maganar da za mu yi da ita. Ok to ki ce mata ta turo min da kayan da ta ce tana so ta WhatsApp, kuma kafin na dawo ki ce a yi fasfot ɗin. Zan gaya mata. Tana fita ta ga Momi, kunya ce duka ta ishe ta. Ya jikin naki Kande? Tun ɗazu nake cewa su Farida su kira ki ki ci abinci. Momi jikina alhamdulillah, yanzu ma zan je zan shiga ɗakin nasa ai. To haka nake so, ji abin da nake son, don Allah ki ci gaba da yin haƙuri, komai na rayuwa mai wucewa ne. Komai ya yi farko kuma zai yi ƙarshe, abin da ne muke ki haƙuri, sharrin shaiɗan ne. La Momi, ai ya wuce, ai ni a matsayin ƙaddara na ɗauka. Murmushi Momi ta yi sannan ta wuce kicin. Anti ki yi haƙuri sai yanzu na shigo, na ɗan dafa abinci ne. Ta ce a'a amarya Haruna, ba da kanki asari, Allah dai ya yi da mu, Allah dai ya kai gamo da harawa, ai Haruna mijinki ne. Ta ina ya zama mijina? Ai ba a ɗaura ba, ku bari in aka ɗaura sai ku ƙaƙaba min shi kuma ni fa ba son shi nake ba, babu yadda zan yi. Ta ce ni za ki yi wa siyasa? Ina da shekara 32 ki ce ban san halinki ba. Taɓa baki ta ce ko ma dai menene na ina abin da kika ce za ki ba. Ina so na je makaranta yau. Ta ce wa Kande ina son ki ɗauko mai a matsayin ya wuce ki duba ki ga. Ban taɓa tunanin wannan samarin naki da suka ce suna son ki abin zai zo da sauƙi haka ba. Amma saboda addu'ar da kike komai ya yi sauƙi, har su su Firdausu sun haƙura. Haka ne, me kuma aka ce na yi? Wallahi ni fa in aka ƙara matsa min sai na bar musu Harunan na koma ƙauye na yi aure na, sai ka ce shi ne autan maza. Kin ji ki ko? Har yanzu baki iya magana ba. Ai shi ma baya son abin da zai ƙuntata ki. Wallahi ki riƙe Haruna da kyau, kina da ganin harkar business yake yi, yana haɗuwa da matan da suka fi ki komai. Na gode yanzu wannan bayanin da kika gama yi Wane karatun ne a ƙarshe? Daddy nake so ki samu ki bashi haƙuri a kan su Firdausi. Kin ga yanzu suke buƙatar kuɗi, ga shi jibi graduation nasu. Kina nufin a kaina yake fushi da su har momi? Tabbas kuwa, don na ji ya ce in dai ba ji yayi kin ce masa kin yafe musu ba, to wallahi yanzu suka fara fuskantar abubuwa. Zan ƙoƙarta anti, bari na sha magani na da yi sallah. Hello Haruna, wai kana ina ne? Sauran minti 5 fa jirgi ya tashi. Kamar yaya flight? Ba Mukutar ne za shi Indiya ba? Ka duba document naka, kai ne, so dan Allah ka yi sauri. Aiko yana dubawa ya ga sunansa ya ce, ya Allah, ni ban kula ba. Jakarsa ya ɗauka da wayarsa sannan ya fita direct airport. Na aka yi searching suka tashi. Zuciyarsa wani iri, yanzu ba mu yi sallama da matas ba, wayyo Allah. Kande ce ta shiga cikin fara'a ta ce, a'a ‘yan uwa, ashe kuna ɗaki. Farida ta ce, yanzu muke shirin fitowa ai. Kande ce ta ce babu da ta ji babu daɗi sannan ta ce, ni ma makaranta zan je, to sai an jima. Firdausu ce ta ce, to Allah ya kai mu an jima. Bayan fitar ta Farida ta ce, ni fa ba zan taɓa son yarinyar nan ba, to ta wani zo ta zauna mana a gida sai ka ce nasu. Ta ce, haba sista, ƙanwar ki ce fa, ki daina faɗin irin waɗannan maganganun. Miƙewa ta yi ta yi tsaki ta ce, ni ke kika ga za ki iya, ni ba zan iya ba. Sai bayan minti 5 Haruna, sai bayan awa 5 Haruna suka sauka, setting ɗin komai suka yi. Hanif ya samar musu hotel sun shiga, kowa ya haɗa kayayyakinsa. Haruna da ya wanka sai ya wuce zuwa masallaci, yana dawowa ya ga yarinyar nan Mujiba da ta mayance masa, ko kallonta bai yi ba ya shigo ɗakinsa. Murmushi ta yi sannan ta wuce ɗakin. Ɗakin Haruna buɗewa ta yi ba tare da neman excuse ba. Miƙewa ya sannan ya ce, me haka za ki shigo min ɗaki babu knocking? Ta ce, haba Haruna, shigowa ne fa mu gaisa. Wasu abubuwa zan baka, na ga kamfanin namu sun ɗauko ka saboda ina tunanin za ka iya da su. Tsaki ya ce, ba na son shashanci, ina ruwanki da iyawata da rashin iyawata. Murmushi ta yi sannan ta samu seat ta zauna. Ta hannu ta yi ta ce, wannan abin magana ta gaske ce. Wani kake wulaƙantawa, maza nawa nake hulɗa da su manyan attajirai. Ya ce, ke ba na son iskanci, fice min a ɗaki. Ta ce, ka kwantar da hankalinka, amma ka sani kai masoyina ne, kuma in ba ka yi wasa ba har aure na sai ka yi, so ka kula sosai. Ya ce, gaskiya to ba ki da hankali, don Allah dai. Don Allah ki tashi ki fita, ina da matata mai hankali mai kuma ƙaunata. Kamar yadda ka ce ba za ka so ni ba, to shi kenan, ka ci gaba da sa ido za ka gani. Ya ce, ya isa, fice min a nan. Bude ƙofa ta yi sannan ta fita direct office nata ta shiga. Manaja ta samu ta ce, ina so ne magana da kai. Muniba, me ya faru? Na ganki cikin ɓacin rai, kin san ba na son ganin ɓacin ranki. Ta ce, hakan yana da kyau, ba ka son ganin ɓacin raina. Ina buƙatar tarihin Haruna yanzun nan. Haba, ya nuna miki halin nasa kenan ko? Yaro ne matashi, ya yi karatunsa a kan business, ya zo kuma ya yi Arabic. Shekararsa 34, ina tunanin ya kusa da 5 ma. Yana da mutunci, yana da kuma kuɗi, baya shiga harkar 'yan mata kuma yana da zafi. Ba shi nake son ka gaya min ba, yana da aure ko kuwa? Ba shi da aure amma sauran wata 4 bikinsa da wata cousin tashi. Murmushi ta ce, hakan ya yi kyau, za ka iya tafiya. Fitar da manajan ya ne ya sa ya dafe kansa ya ce, yaya Muniba ta faɗa soyayyar Haruna? Murmushi ita ma ta yi ta ce, zan hura shi, zai sanya haɗu da matsabibiyar mace. Zuwa ta yi ta bincika schedule ɗinsa sannan ta wuce hotel ɗin. Me ke faruwa Haruna tun da muka dawo da kamfani Kaizid? Hanif, yaushe za mu tafi ne ya tambaye shi.
Anya kuwa lafiyarka? Har yaushe aka yi zanen t-shirt ɗin? Ka san fa an sarrafa ta, sai an sarrafa ta tukunna. Yanzu to sai zai kai mu wata nawa? Ya ce a bar shi 2 zuwa 3 a rashin sani na. Dogon numfashi ya ɗauka sannan ya saki. Tashi mu je restaurant ɗin nan, ka san ina son gurasar su. Ya ce okay, mu je. Muniba tana ganin fitowarsu ta gyara wayan hannunta, kallon ta yi da kyau da kansa. Murmushi ta yi ta ce Hanif ko suna tafe tare? Ya ce e. In ban manta ba Muniba ko? Ya ce e. Ta ce sunana Muniba, ya aikin naku? Ya ce lafiya ƙalau. Hanif ya nuna Haruna ya ce Haruna, baka ganin ta? Kai da kake kula kullum mata, kai kaɗai za ka gane ta, ni ba ruwana da ita. Dariya ta ce gaskiya Hanif abokinka yana da tsauri. No, kar ki ce haka, ba haka yake ba wallahi, ke ma za ki saba da shi. Kuma haka ne, yanzu ina za ku je? Yunwa nake ji fa. Abokina yana son gurasa. Ya ce eh, ta ce eh, ka san kuwa ni ma ita nake son ci, sai ku taho mu tafi tare. Banza ya musu ya ci gaba da tafiyarsa. Sai da suka isa wajen yana zama ta zauna kusa da shi, ya saurin miƙewa ya canja kujera. Hanif ya kalli Muniba ya ce sorry Muni, abokina daban ne fa. Ta ce ba komai, kar ka damu, na fahimce shi. Haruna ne ya kunna wayarsa, lambar Kande ya kira, kusan 5 miss call ba ta ɗauka ba. Ransa ne baki, sannan ya mayar da wayar bayan sun kai gama cin abincin, wucewa ya bar su. Hanif ne ya shiga ɗaki ya ce haba Haruna, me yasa ba za ka ji da me yasa ba ko kai aka yi ba za ka ji daɗi ba wannan kyakkyawa haka? Idan kana son mu dinga mutunci da kai, so ka rabu da yarinyar nan. Kai ko kunya ma ba ka ji a ganka da 'yar iskan nan? Haka dai ka ce, amma ai tana da mutunci kuma tana da kima a haka. Ya ce kai ka faɗa. Tun bayan sallar la'asar Kande ta shirya cikin kayan makaranta, ɗakin Momi ta shiga ta ce Momi na tafi. Firdausi ta ce ni ma zan shiga please, nawa ne fam ɗin? Ya Haruna ne ya siyo min, ki tambaye shi, but bana tunanin ya yi 4,000 ma. Ya ce ai yanzu sun isa Indiya, an jima zan kira shi. Cikin ranta ta ce Indiya, Katsina dai kuma ko sallama bai yi min ba. A hanya kuwa kaɗaicin Uncle Isiyaku ne ishe ta, duk abu ya dame ta, to ko ya yi aure ne? Amsar da ta kasa ba wa kanta kenan. Sannan ya shiga ta shiga makaranta, nan malamai suka dinga yi mata Allah ya kiyaye gaba. Fatima ce ta ce ƙawata, ya aka yi haka ta faru? Nan kan da ta ba ta labari. Ai mutum sai Allah ƙawata. Allah ya ƙara mana haƙuri dai. Amin, ta ce amin Fati. Gani gani ne kamar jaraba ake. Yau dai za a fara, in ce dai ba za ki ba dai ko? Haba ƙawata, me zai hana? Ai ni na ji daɗi sosai da ya sa ba a fara ba. Na aka zo aka raba musu jarabawar nan, kowa ya duƙufa gurin rubutu. A hankali Fatima ta ce Aisha, wani hadisi ne yake magana akan tsayuwar dare? Ta ce hadisi mai namba 2756 cikin Imam Muslim, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace sallah ce da falala bayan salloli na farilla. Ya ce mafificiyar sallah bayan sallar farilla ita ce sallar cikin tsakiyar dare. Yawwa, don Allah gaya min sharrin to. Kande ce ta ce ki a hankali, Malam Usman yana kallon mu. Ki rubuta, wato sallar nafila wacce ta fi falala ita ce da daddare. Sallar dare tana farawa bayan sallar isha'i. In mutum zai iya tashi cikin tsakiyar dare to ta fi falala, in kuma bai samu ba sai ya yi kafin ya kwanta, ita ma ta yi. Ita ma kuma ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a 11 ko 13 ne, amma in ba za mu iya ba to sai dai a yi wuturi. Wato 3 ko 5 ko 7 ko 9 ko 11 ko 13. Ta ce yauwa na gode. Suna gamawa Kande ta ce Gobe wanne za mu yi 'yan aji? Gobe muna da tarihi da kuma tafsir. Allah dai ya ba mu sa'a, kowa ya ce amin. Fatima ta ce, yanzu masu ƙoƙarin sun yawaita aji, ko su wane ne za su zo na ɗaya? Kowa murmushi ya yi sannan ya fuskanci gida. Wajen ƙarfe 8 na dare Kande ta fito falo, Daddy ta tarar yana karanta jarida, zama ta yi a ƙasa. Ya ce, a uwata, ya kike a jikin naki? A kusa kuma aka fi an kusa a kafe muku admission, sai ki shirya, wani satin za a kawo lefe, so ina yi miki fatan alheri. Daddy, na ji sauƙi, don Allah haƙuri na zo na ƙara baka. Mu kanmu mukan yi laifi kuma Allah ya yafe mana. Wallahi na yafe wasu mummy har cikin raina kuma ban da niyyar yi masu komai. Kai ma ka yi haƙuri please. To uwata, ba komai, na yafe musu, Allah ya miki albarka. Haruna sun tafi Indiya, za su yi kusan wata 3, ina fatan ya gaya miki. Eh, amma haka ya ce min Katsina zai je. Eh, an samu akasi ne, duk abin da yake damun ki ki sanar da ni. Kin ji, ni ma kamar iya abu nake. Ta ce to Daddy. Tashi ta yi tana hawa sama, ta ji Farida tana ta zagin wata ƙawarta ga wasu hadisai da take kawowa da ba su inganta ba. Sista, wannan faɗan kuma lafiya? Ke ban san fili malama, kama kanki. Ko aka gaya miki ke kaɗai ce kika san ilimin addini? Firdaus ce ta ce, ba Farida, me haka? Kande ce ta ce babu yadda za a yi mutum ya furta zance kowane iri face mala'iku sun masa ƙididdiga a kai. Don haka Ubangiji Ta'ala ya umarce mu da yin adalci a cikin zance. Ku faɗi zance na adalci, shine zance na daidai. Zance wanda yake da gaskiya babu ƙarya a cikinsa. Don haka ‘yar uwa, yana daga cikin nau'ika na zantukan da ya kamata mu kiyaye su, mu nisantar da kawunanmu daga barinsu, mu nisantar da harshe nan mu daga faɗin su faɗin zance bisa jahilci wanda ya haɗu da Ubangiji. Ka faɗi magana bisa ga jahilci ga Ubangiji, muninsa ya fi kowanne kaba'ira da ka sani. Fatawa bisa ga jahilci, shari'anta wani abu ka ce abu kaza haramun ne ko abu kaza halal ne baka da dalili. Dukkan wata bid'a da mutum zai ƙago, dukkan wani halacci ko halacci wanda haramci ko halacci wanda ba shi da madogara a shari'ance, ba ka da Ƙur'ani ko hadisi da ya tabbatar maka da shi. Don haka ya kamata mu kiyaye harshenmu. Ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so, ko da kuwa baya son jifan junansu da banzan maganganu. Ka faɗa ɗan uwanka zancen shi yana tunanin gaskiya kake faɗa mishi, ashe ƙarya kake masa. Wannan ya isa mutum kayan laifi a ranar lahira. Kada ka ce ka shaida alhalin ba ka nan aka yi. Kar ka faɗi kowane irin abu sai kana da ilimi a kan shi. Wannan haramun ne a cikin addinin Musulunci. Dukkansa abun tambaya ne ranar tashin alkiyama. Don haka mu kiyaye harshenanmu. Yauwa ‘yar uwa, gwara da kika gaya mata. Ita dai Kande bata ce komai ba, sallah ta je ta sannan ta wuce ɗakinta, wani bacci ne yake ƙoƙarin kwasarta. Wayanta ta ɗauko sannan ta duba lokacin bacci domin bacci yana ƙoƙarin rinjayarta. Dubawar da ta yi sai ta ga miss call 7. Ba shiri ta kira, cikin wani sauyin murya ta ce, yaya, kun sauka lafiya? Kina ina tun rana nake kiran ki? Cikin sanyin murya ta ce, ba na kusa ne, na je makaranta a Indiya. Murmushi ya ce, lafiya lau Aisha. Har cikin jikinta sai da ta ji sunan, murmushi ta yi ta ce, bacci nake ji yaya, mai magana anjima. Kar ki katse min wayan nan, wallahi wannan muryar taki daɗinta nake ji. Dama a ce muna gado ɗaya tare. Subhanallah, wannan wace irin magana ce? Haba Aisha, ya kike so na yi? Ina buƙatar mace, dama a ce kina rungume da ni yanzu. Wani tsaki ta ja, addu'a ta yi ta ci gaba da baccinta.
A can Jigawa kuwa, tun da ya je ƙauye aka ce masa an kawo kuɗin Kande, bai ƙara komawa ba, a haka Nasiba ta dinga jan hankalinsa. Mami ce ta ce, "Haba Abdul, menene na fushi da abin da ba alkhairi ba ne gare ka?" Ya ce, "Haba mami, duk kulawar da na bata fa ina son ta ne. Ban san shashanci. Sau nawa nake ce maka ka yi hankali da shakuwarku, yanzu sai ka yi haƙuri da wani satin zan je na ganta." Ya ce, "Allah ya wuci zuciyarki mami, don Allah ki yi haƙuri. Ke Kande, ke fa muke jira, da tuni mun tafi fa. Ku yi haƙuri na gama." A mota suke ta shirye-shiryen bikin, ita dai uffan bata ce ba, in ta tuna da maganganun yaya Haruna ya mata jiya sai ta ja tsaki. Haka aka dinga taro sai yamma aka dawo. A nan Firdausi ta ce wa Aliyu me isa bai zo ba. Ya ce, "Haba Fidi, ta ina hanyar zuwa gurinki yanzu da ya aiki ne ya riƙe ni." Ta ce, "Yauwa baby, ina jiran ka." Kicin ta shiga ta haɗa masa lemo da meat pie. Kande ce suke hira da anti, ta ce, "Wai ba kya jin ƙamshi ne?" Ta ce, "Ina ji, Firdausi ce Ali zai zo." Kande shi ta shiga kicin ta ce, "A ki ce abin daɗi ake mana." Murmushi Firdausi ta ce, "Mijina nake yi wa." Ta ce, "Abin babu kunya ko an ɗaura ne nan kunyar taki zan ji, kin ga taimaka ki rufe min wancan haɗin salad ɗin." Tsaki ta ja sannan ta ce, "Bari na je mu gaisa kafin ki zo." Sallama ta yi ta ce, "O yaya Aliyu mutumi na, ya su gwaggo da iya abu?" Ya ce, "Duk suna nan lafiya, kin ga transfer aka yi min Abuja fa." Ta ce, "Haba, ka ce za mu je Abuja. Yaya Firdausi, tare za ku tafi?" Eh dai da yake abi ya bani gida da mota. Ta ce, "Masha Allah, sai mun gode wa Allah. Yaushe za ka lefen?" Ya ce, "Kar fa ki ishe ni. Wallahi daɗi na ji da na ganka ya Ali ɗan uwa, ai kom dai rabin rayuwa." Murmushi yayi ya ce, "Ga katin har an buga fa, kawai kawai kowa nashi zai yi." Shiru ta yi ita da Haruna, sai kusan saura sati 2 zai dawo. "To Allah ya kai mu, ina da jaraba, bari na tafi." To sallama Firdausi ta yi ta tsuguna ta gaida shi cikin murmushi ya ce, "Amma fa kin yi kyau, congratulation, kuma an gama makaranta, Allah ya sa albarka." "Amin, yauwa dinner biyu fa za a yi sai kamu." Ya ce, "Eh haka Hamza ya ce min, ga katin ma." Ana ansa ta yi tana ta kallo ta ga yadda ya kyau. Sumayya da Maryam ne suka ce, "Bro, ni fa next week su sister za su dawo." Ya ce, Ummi ce ta ce, "Ai daman na gaya maka baka isa auren yarinyar nan da ko cikakken ilimi ba ta da shi ba." Ke ma dai kya faɗa, shi ma Uncle Hamzan to yaya ma ya ce yana son ta. Ke ma dai kwa faɗa Sumayya. Gaba ɗaya dinner ɗin ba za a yi a Abuja ba. Ummi ce ta ce, "Kai dai ka fiye aƙida, ai sai ka yi ta yi. Ga katin naku nan, yanzu zan wuce Kano sai kuma jibi." Ta ce suka ce, "Ok, to Allah ya kiyaye hanya." Yau watan su 3 a Indiya, kullum Muniba ƙoƙarin shawo kan Haruna take, amma ina, sai dai ya kalle ta ya kau da kansa. Yau za su je meeting na ƙarshe, direct office ɗin Joseph ta shiga, knocking ta sannan ya ce ta shigo. Ya ce, "Oh Muniba, kwana biyu." Ta ce, "Lafiya lau, ina da muhimmiyar magana da nake son na yi da kai." Ya ce, "Ban fuskance ki ba." Ta ce, "Kamfaninmu shi ne ɗaya daga cikin manyan kamfanonuwa fa a duniya." Ya ce, "Eh, sannan muna gayyatar wani wanda ake kira da Haruna, gifted ne, yana da aidiyoyi." Ya yi murmushi ya ce, "Faɗi abin da kike so ki faɗa." Ya ce, "To a maida ni security ɗin shi a meeting ɗin da zai yau." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Magana gaskiya muna buƙatar shawarwari Da za mu ci gaba. So in muka haɗu da shi ne kawai za mu samu waɗannan shawarwari. Ya ce gaskiya Muniba kin yi magana, na yarda da ke. Tun da aka fara meeting Haruna yake danna wayar shi, sai da ya ji an ambaci Muniba nan ya ajiye wayarsa yana kallonta. Murmushi ta yi sannan ta ce, na gama meeting ɗin ta in an gama meeting ɗin ta bayansa tana Haruna ta riƙo hannun shi. Wani irin shock ya ji ya fusge hannunsa. Kallon idanunsa ta yi ta ga yadda ya koma jajaye, murmushi ta yi ta ci da leɓɓanta sannan ta wuce ko'ina na jikinta yana kaɗawa. Zama ya kan wata kujera sannan ya ce wayyo Allah. Yau aka kawo lefen Kande akwati 8, Farida akwati 12, sai Firdausi 9. Momi ce ta ce o wannan manyan atamfofi na Kande kamar sun yawa. Mama Farida ta ce wallahi da na ga akwati 8 sai na yi tunanin ba su da wani yawa kwata-kwata. Momi ta ce ai daman ba yawan akwati ba, kayan ciki. Yau ma Kande ta yi shirin bacci kenan Haruna ya kira ta ya ce my darling, kin kwanta ne? No kawai ta ce masa. Ya ce kin ga ina ta missing naki, da ma kina kusa da ni. Sai da safe kawai ta katse wayar ta kashe gaba ɗaya. Anya kuwa? Da safe masu gyara jiki ne suka fara zuwa, kowacce aka fara yi mata. Kullum sai Daddy ya kawo fruit da salad a gidan momi. A gidan momi suna ta gyara 'ya'yan nan. Kande ta ce za ta je ƙauye, Daddy ya ce ta bari sai satin biki. Tun da yaya Muktar ya kawo mata kati take ta rarrabawa, cikin kwana 4 ta gama. Yau aka ce su Haruna za su dawo gidan, sai aiki ake. Farida ce ta sako ta ce yauwa sista, dinner farko shine za mu saka kaya iri ɗaya, ta biyu kuma kowa ya sa nashi. Kande ce ta ce me yasa ba za mu sa duka iri ɗaya ba? Farida ta ce daidai ruwa ai daidai tsaki. Muniba ma yau English wears aka saka. Ta bazo da gashin ta, ofis ta shiga ta samu Haruna cikin sanyin murya ta ce Haruna ya zan yi wannan? Hucinta yake ji sannan ya ɗaga kanshi. Gaskiya ta yi masa kyau. Murmushi ta yi ta ce ya dai? Ya ce ba komai, ya nuna mata nan ta fita ta wuce ofis nata. Agogo ya duba cikin hanzari ya wuce airport. Hanif ne ya ce wallahi da baka zo ba tafiya zan yi na barka. Nan ya dariya ya ce na san ba za ka iya ba. Kande ce ta ci kwalliya ta saka blue ɗin doguwar riga, amma in ta tuna wasu kalamai sai ta ja tsaki. Sai momi ce suka dinga yi masa sannu da zuwa, nan suka gaggaisa sannan ya wuce ɗaki wanka ya sannan ya sallah. Kande tana zaune bakin gado Firdausi ta shigo ta ce sista ya ce ba zai iya fitowa falo ba, ki kai masa abinci. Ok ta ce sannan ta miƙe. Har ta miƙe sai kuma ta sa mayafinta. Sallama ta yi sannan ta turo ƙofar ɗakin ta ce ina yini ya lafiya, tun da ke baki damu da ni ba sai yanzu kika shigo. Ta ce ba haka ba ne ba. Katse ta yi tare da dafa ta ya ce mai Aisha ya kike? Miƙewa ta yi ta ce an ɗaura auren ne da kake dafa ni? Tashi ya yi ya nufo gabanta tana ja da baya sai da ya kai ta ƙarshen bangon sannan ya ce wallahi I love you dear, please ki min kiss ko sau ɗaya ne. Cikin hawaye ta ce dama kai ɗan iska ne ka yaudare ni. Hankaɗa shi ta yi ta fita ɗakin a guje. Bayan ta fita ya rungume filo ya ce ina ƙaunar ki. Kwana 4 kenan jina nake kamar shekara 4. Tun daga lokacin ta daina bari masu haɗu. Yau ta daina bari su haɗu. Yau ana gama yi mata ƙunshi yaro ne ya zo ya wuce ya ga ƙunshi ya yi mata kyau sosai. Firdaus ya kirawo ya ce sista ki je, ta ce sista ki je ji ya Haruna. Kande ta ce me zan yi masa ke ba ma zan zo ba. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalamu, kwana lafiya.